Assalamu alaikum mutan Sahel, Sahel Arewa ta mu ce barkamu da yau, barkamu da warhaka. Allah mai kowa mai komi ya tabbatar da alheri a gare mu. Alherin Allah, rahama Allah, jin kan Allah ya lulluɓe mu da wanda ke gida da wanda ke ƙasashen waje. To ƴan uwa ƴan Sahel, muna bara addu'a. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi ya kawo ruwan sanyi ya watsa a Cote d'Ivoire. Allah ya kauda tashin hankali a Cote d'Ivoire. Allah ya kauda kashe-kashe a Cote d'Ivoire. Ƴan uwa ƴan Sahel, Allah ya rufa mana asiri da ƴan Cote d'Ivoire da mu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah ya raba mu da hau da hawa'i, Allah ya raba mu da aikin sheɗan. Eh, Allah ya raba mu da mugun katari, Allah ya raba mu da tsotsayin shekara. Ubangiji Allah ya shiga tsakanin mu da duk abin da yake tashi hankali ne, mahasadi da na nesa da na kusa, wanda muka san da shi da wanda ba mu san da shi ba, Allah ka haƙarin shi, Allah ka mana maganin shi. Ƴan uwa ƴan Sahel, ku ce amin, amin da sa'adai. To ƴan uwa ƴan Sahel, ni ce dai ta kusa wani amma. Gaskiya yau barattawa da yawa take, ina bara zuwa ga malaman mu na IAS gaba ɗaya. Ina bara ga ƙwaƙƙwaran murya a matsayina na ƴar gwagwarmaya IAS, a matsayina na sarauniya Mangu mai sunan kakanku. Albarkacin wannan sunan jama'a, in an shiga masallaci a yi ma Cote d'Ivoire addu'a. Kowa da kowa yi ma Cote d'Ivoire addu'a. Allah kawo kwanciyar hankali Cote d'Ivoire. Ƴan uwa ƴan Sahel, tashin hankali an san inda yake fara ba a san inda zai ƙare ba. Wannan tashin hankalin aka fara shi yanzu ba a san suwa suwa za su rasa rayuwarsu ba. Ko ba komi da mu da su duka ɗaya ne. Nasara babu abin da ya sha mishi kai. Duk nasaran da suke can an kwashe su, mutanen mu kaɗai suka yi saura, kenan mu ne da asara. Lokaci yayi da ya kamata mu shiga masallaci, kowa duk wanda ya kai goshin shi ƙasa ya yi addu'a, Ubangiji Allah kawo kwanciyar hankali a Cote d'Ivoire. Allah kare mu da kwanciyar hankali, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya shiga tsakaninmu da shaiɗan, Allah ya shiga tsakaninmu da sherin Yahudu. Amin da sa annabi. To ƴan uwa ƴan Sahel, labarin da nake ɗauke da shi da yau le 22 October 2025 shine na shi Alassane Ouattara, abin da yake faruwa a can Cote d'Ivoire. Ƴan uwa ƴan Sahel, Yahuda wanda yake aiki tare da shi yanzu sun komo suna mishi tona asiri. Yawwa, na farko dai akwai ONG wannan. Ashe su wannan ONG NGO kin wannan, ashe su ƴan ta'adda ne, bamu sani ba. Ashe baba yana da gaskiya shi da ya rihe su. Ha, baba, Allah ya ƙara muku ilimi da basira. Allah ya yi ma rayuwa albarka, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka baba. Baba ya rufe ONG ranka ta kaf su. Baba kun mana daidai. Ashe su yarjejeniya suka yi da Alassane Ouattara, suka sa hannu a takarda. Suka ce sun ɗauki alƙawari ɗan ta'adda duk inda yake ba zai rasa harshashi ba. Suka ce su ba za su ɗauko bindigogi ba, amma harshashi in Allah ya so ya yarda duk inda ɗan ta'adda yake su za su kai mishi harshashi a nan IAS. Amma su kuma abin da suke so a gare shi, arzikin cikin ƙasa na IAS, ya duk yanda za yi a kwaso nan arzikin cikin ƙasa a kai mishi. Yo, ka ji magana. A ka ji magana. To suka yi yarjejeniya, suka sa hannu a takarda. To wa'annan 'yan NGO in su suka fito suka ce ma Alassane Ouattara, mu ga mu samu tahiya samu barin ƙasa. Saboda mun sani a jikin kaska babu, a jikin dutse babu rabon kaska sai lasha. Yanzu halin da ake ciki, wallahi tallahi arzikin IAS ya mana nisa. Mun sani sai ba za mu same shi ba, ko a maliki ba za mu same shi ba. Saboda haka mun ga mun tattare kayan mu za mu tahiya, kuma wannan yarjejeniya mun tada ta babu ta. Yanzu muna bin ka bashi saboda mun kai kaya sosai, harshashi da yawa mun kai shi a IAS, kenan muna bin ka bashi, bashin da muka biyo ka za ka bi mu kamu kuma yahi ba. Za mu komo daga baya mu amshi kuɗin mu. Kuɗi za ka ba mu jimilla tunda mun san ba za ka samu arzikin cikin ƙasa ba na IAS, kenan kuɗi za ka maida mana jimilla. To amma kuwa ƴan uwa ƴan Sahel, wannan shine na farko. Kuna ji ko? Na biyu, ƴan uwa ƴan Sahel, ku shurare ni da kunnen basira. American da kansu suka tona ma Alassane Ouattara asiri. American suka lura ashe zaman da suka yi nan gurin sojan America suna lura da duk abin da ake ciki. Sai suka ga wasu mutane da gari yayi zahi. Wannan saƙon gari yayi zahi suna yawo da su, sai suka tare su, suka buɗe. Sai aka zo aka iske ina bindigogi artisanal wanda ake yi artisan, mutanen muke yin su. To bindigogi artisanal ne a cike da su. Shikenan sai su American suka ce ina za ku da wannan makaman, halin da Cote d'Ivoire take ciki yanzu ku shigo mana da makamai. Suka riƙe su. Suka je za su je su kai hannun soja, sai shi Alassane, ƙanin Alassane Ouattara Adama Teni Brava ya zo ya ce a wannan mutanen 'yan aiken mu ne, ku bar su. Saboda a nan Cote d'Ivoire akwai mutanen da suke son mu, su ne suka zo suka ce a ba su wannan makamakin. Duk lokacin da aka tara tashi hankali su ma za su ɗauki makamiki su ce su Alassane Ouattara suke so. American suka ce yo, haka ne kuke so ku kai guerre civile a Cote d'Ivoire? Makami kuke sai ku zo ku ba mutane don su yi tashi hankali su kashe kansu. Yanzu Alassane Ouattara wannan shine mai kyau. Alassane Ouattara ya ce dan Allah dan Annabi in sun amshe makamin ma ba komai, amma su rufa mishi asiri. Su ko American suka wallaha duk duniya ta shi. Mai bada labari Pythagoras ya wallaha da Bambaranci, mu kuma muka maimaita da Hausa.
Alassane Ouattara, Alassane Ouattara, taka a sami. Ita duniyar nan ba bakin komai take ba. Alassane Ouattara, mene ne baka samu ba? Eh? Abu sai ƙara lalacewa yake hannunka, to na asiri iri iri. To Allah ka sauƙin abun, 'yan uwa in su halkon shi abin da yake ciki. Yawwa, kamar nake ƙara ba da information, ina bara addu'a ga ƙwaƙwaran murya zuwa ga malaman mu gaba ɗayan mu na IS da Nigeria. A sa ma Cote d'Ivoire addu'a, Ubangiji Allah ya kawo ruwan sanyi ya zuba a Cote d'Ivoire. Ubangiji Allah ya kashe wannan wuta da take neman tashi a Cote d'Ivoire. Ubangiji Allah ya kare mu da tashin hankali. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri da mu da 'yan Cote d'Ivoire gaba ɗayan mu. Allah ya biya mu da buƙatun mu na alheri. Amin da sa annabi.
Bala'in ƙasar Faransa ya yi yawa, masifa na ta bibiyar su. Bayan an kama shugaban ƙasarsu a kan wannan laifin da ake zargin shi da shi, an je an kulle shi a jiyan ma, sai kuma aka samu waɗansu ƙwararrun ɓarayi waɗansu suka shiga gidan tarihi suka yi sata a cikin minti 7 kacal. Jama'a, ku shaurari abin kunya. A cikin babban birni na Paris, inda suke dibin suna da tsaro da wasu abubuwa, a cikin minti 7 kacal aka to aka sace ababen tarihi na miliyoyin kuɗi, kuma mutanen suka fita suka taye su. Bayan haka nan kuma, bayan wannan jim kaɗan ana nan sai guguwa ta tashi, inda aka yi asara ababen hawa tsakanin motoci da kuma wasu ƙarahuna da suke kan titi duka sun faɗu, har ma an ce mutum guda ya rasa ran shi. To jama'a, kun dai gani, kun dai gani, hakki ne ke bibiyar su, kuma insha Allah kaɗan suka fara gani. Partager la famille.